طيب، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan mutane suka lura, za su ga duk wani abu da ya shafi aƙida, to nan take muke fitowa mai farat mu ba da amsa, domin abu ne ba na wasa ba. Duk lokacin da za a yaɗa wata aƙida ta shirka ko ta kafirci, duk lokacin da za a sanya wa Allah kishiya, a ɗauki wata siffa ta Allah subhanahu wa ta'ala a jingina ta ga wani bawa cikin bayin Allah, to muna sahun gaba cikin masu daka tsawa, cikin masu tsawatarwa da jan kunne da gargaɗi da faɗakarwa. Ba za mu taɓa yadda muna numfashi a doron duniya, muna ji muna gani, a ɗauki siffar Allah subhanahu wa ta'ala, wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance kansa da ita cikin littafinsa mai tsarki da ya saukar a matsayin wahayi, za a bauta wa Allah da shi, a ƙudirce abin da yake cikin littafin a matsayin bauta ga Allah. Kawai yau mu wayi gari da wasu tantiran 'yan iska, su ba wanda za su ƙaryata su faɗa da shi sai Allah da maganarsa. Ba su da maƙiyi sai littafin Allah. Ba wanda za su ɗauki abin da ya faɗa su ƙaryata su taka sai maganar Allah. Maganar Allah ita ce banza a wajensu. Alƙur'ani shine banza, ayoyin Alƙur'ani su ne banza. Ƙur'ani bai da daraja, abin da ya zo cikin Alƙur'ani abin ƙaryatawa ne, har da ashariya, har da ashar ta maguzawa. Bari dai ku ji, bari ku ji.
To sannan kawai wani ya zo ya ce wani annabi bai san gaibu, to uwarka ce ta san gaibu?
Ya ce sannan kawai wai wani ya zo ya ce annabi bai san gaibu ba, to uwarka ce ta san gaibun? To shikenan, za mu zo mu yi bayani cewa wannan ashar ɗin da Alkarmawi ya yi, za mu duba mu ga ashariyar kanwa take komawa. Za mu duba mu ga ashariyar kanwa take komawa, don za mu nemo wane ne ya ce annabi bai san gaibu ba. Wane ne, a ina ne aka ce annabi bai san gaibu ba? To in muka gano a inda aka ce annabi bai san gaibu ba, to a nan za mu gane wane ne Alkarmawi ya danna wa ashariya. Ina ba da muna fahimta. Alkarmawi, za mu binciko maka wanda ka yi wa wannan ashariyar. Wannan shine aikin da za mu yi yau cikin waɗannan mintuna. Za mu binciko wa Alkarmawi wa ya danna wa ashariya. Ina ba da muna fahimta. Domin za mu lalubo a ina ne aka ce annabi bai san gaibu ba. To a nan za mu gano wa aka ce wa uwarka, wa Alkarmawi ya zaga. Ina ba da muna fahimta. Domin waɗannan tantiran 'yan iska, in dai za a bar su a gari suna wannan iskanci, suna ɗaurewa shirka da kafirci gindi a social media, a gaban mutane jahilai, a gaban gama garin al'umma, suna rusa ƙa'idoji na addini da girkakkun aƙidu na musulunci, to na rantse muku da girman Allah, matuƙar muna numfashi, babu yanda za a yi mu ɗaga ƙafa akan waɗannan matsiyata, akan waɗannan wato zindiƙai masu yaɗa shirka cikin al'umma. Na rantse da Allah ba za mu taɓa ɗaga ƙafa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai yiwu ba ne, ba zai yiwu ba jama'a. Da zai yiwu da an yi, ba zai yiwu ba. Ina ba da muna fahimta. Domin idan waɗannan zindiƙai, idan waɗannan mushrikai 'yan ɗariƙa za su dinga yaɗa aƙidunsu na shirka na kafirci, mu kuma sai mu ja baki mu shiru. Babu faɗakarwa, babu tsoratarwa, babu tunatarwa, babu bayani, babu tallan gaskiya, Babu bayyana ta ga al'umma, ya kuke tunanin addinin musulunci zai tsinci kansa idan aka ba shi wasu ɗayan shekaru haka? Ina ba da muna fahimta. Da haka dole ne za a taka waɗannan matsiyata burki, dole ne za a yi bayanin cewa zindiƙai ne, mushrikai ne, ba su da alaƙa da addinin musulunci. Kun gane? Kada ne ce, ah to ka zo ka kafurta Alkarmawi, wani zai iya faɗin haka, musamman idan ɗan izala ne. Zai ce ai ka kafurta Alkarmawi, ɗan usulubi ba? Ina nufin ɗan usulubi. Ba wai ina nufin masu tauhidi wanda suke goyon bayan a fayyace aƙida ta shirka da kafirci ba. Ɗan usulubi, ɗan ikhwan. Ina ba da muna fahimta, irin su Dokaji da malamansa waɗanda ya ce sun goya masa baya akan abin da ya faɗa. Ina ba da muna fahimta. Kaga waɗannan yanzu za su zo su ce a yanzu an zo an kafirta su, ai ba haka ba ne. Dokaji, wannan kafirtawar ba ita ce kafirtawar da Ahlus sunna suka ce ba sa yi ba. Ahlus sunna suna magana, na san karatun ne baka fahimta ba. Ahlus sunna suna magana kan takfirul muayyan. Ka gane? Takfirul muayyan. A kama sunan wani a ce wannan wane ɗinnan, wannan ɗinnan zindiki ne, arne ne, ba musulmi ba ne. Ka gane? To wannan shine Ahlus sunna suka ce ba a yin sa sai an yi iqamatul hujja, tawaffuru shurut wa intifa'il mawani. Ka gane? Wani karatu ne da zaka samu dama ka zo da mun maka shi a tsanake. To amma yanzu muna tafi kan wannan lamari, an fusata mu, an sanya wa Allah kishiya, an ɗauki wata siffa ta Allah an sanya wani Allah. To kaga nan ba za mu samu sukunin yi ma karatun yanda ya kamata ba. Amma bari mu gama da mushrikan, kai Dokaji da ƴan usulubi a gefe za mu zauna mu fayyace muku yanda lamarin yake insha Allah. Bari dai ku ɗan sake jin wannan kafircin.
To sannan kawai wani ya zo ya ce wani annabi bai san gaibu, to uwarka ce ta san gaibu. Akwai matsala. Babu abin da ba wani abin da yake na Allah ne da ba na
Babu wani abu wanda yake na Allah ne wanda ba na annabi ba. To kaga wannan tataccen zindiki ne, na rantse da girman Allah wannan bai taɓa fahimtar addinin musulunci ba. Wai babu wani abu na Allah wanda ba na annabi ba. Malam, miƙo Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani. Ka gani? Ba sun ce dama sifatul waliyyi sifatul lahi ba? A shafi na 153 za mu buɗe yanzu. Dama aƙida ce ta Tijjaniya. Duk ba ma iya annabi ba, duk wani waliyi cikin ɗariƙar Tijjaniya kunnan doki suke da Allah a wajen 'yan Tijjaniya. Duk wani waliyi a ɗariƙar Tijjaniya sun ce sifatul waliyyi sifatullah. Wai sifofin waliyi su ne sifofin Allah. Wai wa haqiqatul waliyyi annahu yansalikhu min jami'i sifatihi al-bashariyya wa yatahalla bis sifatil ilahiyyati batinan wa zahiran. Ka buɗe Darul Fikar, Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, shafi na 153. Idan baka samu wannan magana ba, ka zo ka same ni. Dama sun faɗa cewa ba iya annabi ba ma, shehunnansu ma daidai suke da Allah. To dan wani ya fito ya ce yau sufofin Allah su ne sufofin annabi, ai kaga ba ma abun mamaki ba ne. Haka ne aka rama kallahu? Ba abun mamaki ba ne sosai, domin sun ce ma sufofin Allah su ne sufofin waliyansu. Allah da waliyansu abu ɗaya ne. To dan kaga ya zo ya ce annabi da Allah abu ɗaya ne, kaga ai ba za ka yi mamaki ba. Dama zindiki ne, jahami ne, ɗan bid'a ne, zindiki ne, mulhidi. Ina ba ta muna fahimta yan musulmi. Da haka na rantse da girman Allah, na rantse da girman Allah da ya busa min numfashi nake kai komo a doron ƙasa. Na rantse da Allah, babu wata rana da taimakon Allah da iyawarsa da ƙarfinsa wacce ranar za ta fito ta faɗi ba a shirye nake in taka birki ga waɗannan zindiƙai, in bayyana cewa abin da suke wato yaɗawa cikin al'ummar musulmi kafirci ne da shirka ba. Babu kuma wata halitta da za ta iya dakatar da ni, babu halitta. Allah bai halicci halittar da za ta hana mu bayanin tauhidi da shirka ba. Babu wata ƙa'ida da za ta hana mu bayanin tauhidi da shirka a faɗin duniya duka. Babu wani addini da zai hana mu mu bayyana shirka da kafirci. Kuma addinin da muka yarda da shi shine na musulunci, kuma shi muka mika wuya. Ina fata muna fahimta. Babu kuma wata doka a doron ƙasa Da aka taɓa kafawa wacce za ta hana mu bayyana aƙidar mu da sukan wata aƙidar wacce ba tamu ba. Babu ita, babu. Ina ba da muna fahimta yan musulmi. Da haka babu ranar da ba ma cikin ɗamara, babu ranar da za ta fito ta faɗi ba a shirye muke ba. Kullum a shirye muke, kullum muna cikin ɗamara, kullum za mu iya zuwa mu yi bayanin duk wata shirka ko wani kafirci da za a yaɗa cikin al'umma. Ina fata muna fahimta. A shirye muke a kowane lokaci mu zo mu musu bayani. A shirye muke a kowane lokaci mu fito mu wa al'umma bayani, mu tabbatar musu da cewa wannan abu da 'yan ɗariƙa suke yaɗawa shirka ne, kafirci ne. Amma yanzu abin da za a yi, 'yan uwa musulmi, kafin mu kawo hujjoji da dalilai da za mu nuna wa Alkarmawi wa ya surfa wa ashar. Alkarmawi, za mu yi maka bayanin wa ka danna wa ashariya, amma kafin mu kai wannan gaba, Alkarmawi, bari mu tabbatarwa da mutane ga aƙidar ku ta 'yan Tijjaniya, ga littafin ku At-Tabaqatul Kubra, ga Lawaqihul Anwar fi Tabaqatul Akhyar, Abdul Wahhab Ash-Sha'rani. Wannan littafi ne mai muhimmancin gaske cikin ɗariƙar Tijjaniya. Littafi ne mai muhimmancin gaske cikin ɗariƙar Tijjaniya, domin littafin an naƙalto, an rawaito abubuwa da yawa daga cikinsa, an sa su cikin Jawahirul Ma'ani. Tun daga farkon Jawahirul Ma'ani ɗin, tun daga shafi na 10 cikin Jawahirul Ma'ani, in ka duba Darul Fikar, zaka ga ana naƙaltowa ne daga wannan littafin, don su tabbatar maka cewa littafi ne mai muhimmancin gaske a cikin ɗariƙar Tijjaniya. To mu je a buɗo mana juzu'i na biyu mana, a juzu'i na biyu shafi na 141. Bari ku ji, dama sun ce shehunnansu ma sun san gaibu, shehunnansu ma sun san gaibu, ba iya annabawa ba. Dama ba su yarda cewa wai Allah kawai ne ya san gaibu ba. Wai ka zo kana ja musu aya kana cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah, illa Allah, illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. Ina ba ta muna fahimta. Wai ka zo kana jan aya kana gaya musu cewa wai Allah kaɗai ya san gaibu. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Qul, ka gaya wa al'umma, la ya'lamu, ba wanda ya sani, man fis samawati, waɗanda suke cikin sammai, wal ardi, da ƙasa. Duk ba su san gaibu ba, illallah, Allah kaɗai ya san gaibu. Idan ka zo kana gaya wa 'yan Tijjaniya wannan, kana ɓata kanka lokaci ne. Domin su tuni suka ce ma shehunnansu sun san gaibu, shehunnansu ma daidai suke da Allah. Ina ba ta muna fahimta. Kana tafa ma shehin su in ya gamu da kai zai iya ma bayanin abin da yake tattare da kai. Bari ku ji a shafi na 141, wai wani shehi sunansa ya ce wa minhum sayyidi ash-shaykh Shihabuddin at-Tawil an-Nashili radiyallahu ta'ala anhu, kana min auladi sayyidi Khalil an-Nashili ahadi ashabi sayyidi Abil Abbas al-Mursi radiyallahu anhu, ra'aytuhu wa huwa min ulaika alwanene da wanene. Ya ci gaba da magana a ƙarshe ya ce wala qiyahu marratan insanun tali'un min jami'il ghumri wa huwa junubun falatamahu ala wajihi wa qala irji igtasil. Yace wata rana wani mutum kawai ya fito daga masallaci sai ya kwaɗa masa mari. Wani mutum kawai fa ya fito daga masallaci, wai sai wannan shehin ya sa hannu ya kwaɗa masa mari. Ya ce masa je kai wankan janaba, ba kai wankan janaba ba ka fito. To yanzu wannan shehin wato ɗan iska ne yana leƙawa gidajen. A'a, ni ina so da Allah jama'a ta ni fahimta. Wai ya akai zai san cewa wannan bai wankan janaba ba? Ta ina ya san zai ya san cewa wannan bai wankan janaba ba? Ya san gaibu kenan. Amma ba haka ba, idan baka yi wankan janaba ba, ai sai dai ko matarka ta tuna maka ko? Jama'a da Allah haka abin yake ko ba haka yake ba? In na yi kuskure a nan da Allah a gaya mun. A ce wai ka fito daga masallaci wani shehi ya kwaɗa ma mari ya ce wai ka fito baka yi wankan janaba ba. To da Allah ya abin yake kai shehi?
In dai ba hanya ba.
Ya abin yake? Ya abin yake? Ya al'amarin yake ne? Shehi, shehi, ya lamarin yake? A'a, ni na kasa fahimta. Malam, ta ina zai gano cewa wai wannan bai wankan janaba ba?
Wallahi dai in irin ta jakan nan aka yi fi tsari.
To bari mu je, bari ku ji na bayansa shi kuma mai biye masa a lamba.
Lambar da take biye wa shi wannan shehin. Mai biye masa a lamba kuma ya ce kana radiyallahu anhu idza dakhala baladan sallama ala ahliha kibaran wa sigharan bi asma'ihim hatta ka annahu tarabba bainahum. Shi kuma shehi mai lamba ta 34 sunansa a Sheikh Ibrahim al-Uryan. Shi kuma karamarsa shine yau bai taɓa zuwa birnin Kano ba, amma in ya shigo birnin Kano kowa sai ya kama sunan kowa kuma sun gaisa, ya faɗi sunanka ya faɗi sunan ubanka. Kibaran wa sigaran, manya da yara, kowa ya gaisa da shi a faɗin Kano duka sai ya faɗi sunanka. Duk inda kake a cikin birnin Kano za ku gaisa, ya faɗi sunanka ya faɗi sunan ubanka. Kibaran wa sigaran, kai ka ce a garin ya tashi ya san kowa da kowa. Duk wanda ya mika masa hannu sai ya kama sunansa, kuma bai taɓa zuwa Kanan ba sai ranar. Da Allah wannan menene kenan? Ya san gaibu kenan. Kai ba iya wannan ba, yace wa kana radiyallahu anhu yatla'ul minbar wa yakhutubu uryanan. Wa yakhutubu uryanan. Yace kuma yana hawa kan minbari yayi huɗu ba tsirara tumbur haihuwar uwarsa. Yanda uwarsa ta haife shi zai hau kan minbari yayi huɗu ba tsirara ranar Juma'a. To kun ji fa shehunnan nasu. Suna huɗu ba tsirara sannan kuma sun san gaibu. Suna huɗu ba tsirara kuma sun san gaibu. To da Allah za ku yi mamaki jama'a, akwai abun mamaki. Akwai abun mamaki idan sun fito sun ce wai annabawa sun san gaibu. Waɗannan matsiyata, waɗannan abin nan fajirai fasikai masu hawa kan mimbari tsirara, su ma an ce sun san gaibu. Fasiki fajiri mai hawa kan mimbari tsirara haihuwar uwarsa, an ce ya san gaibu. To ya kuke tunani game da annabawa da manzanni? Ai ba abun mamaki bane. Shi yasa duk waɗanda suka yi mamaki ba su san ɗariƙar Tijjaniya bane. Ƙarya ne, ƙarya ne, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Ƙarya ne, ƙarya ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai san gaibu ba. Duk wanda ya ce manzon Allah ya san gaibu ya kafurta, ya yi ridda daga addinin musulunci. A kai wannan maganar duk inda za a kai ta, ina bayanta ina kare ta, ko gidan uban waye kuma a kira ni. Duk wanda ya ce manzon Allah ya san gaibu ƙarya ne, ya yi ridda daga addinin musulunci. Ina ba da muna fahimta. Duk wanda ya ce manzon Allah ya san gaibu ya yi ridda, ya yi ridda, ya fita daga addinin musulunci, in ji Allah, in ji Allah. Ina ba da muna fahimta. Bari dai ku ga. Bari ku ga. Ba yanzu muka karanta aya ba? Allah ta'ala ya ce qul la ya'lamu. Ina neman ɗan ɗariƙar da zai fassara wannan ayar. To anan ne yanzu za a gane shi alkarmawi wa ya surfa wa ashar ne. Alkarmawi wane ne ya ce wai manzon Allah bai san gaibu ba? Allah ne fa ya faɗa. Ba fa mu muka faɗa ba fa, Allah ne ya faɗa, mu kuma muka ce aƙidar mu ita ce abin da Allah ya faɗa. Ka ji laifin mu fa mu alkarmawi. Da haka alkarmawi a hankali zaka gano wa ka surfa wa ashar. Zaka gano wannan ashariyar da kai wa kaiwa. A hankali a hankali yanzu zamu bi da kai har ka gano wa ka zaga. Ina ba da muna fahimta. Yanzu nan alkarmawi zai gano wa ya zaga.
To uwarka ai babu abin da ba akwai matsala. Abin wani annabi bai san gaibu, to uwarka ce ta san gaibu. Akwai matsala.
To abin da za a yi alkarmawi, za mu gaya maka cewa wannan magana ta cewa annabi bai san gaibu ba maganar Allah ce, tana cikin Alkur'ani. Da ba dan mun tabbata cewa ba ƙaramin jaki ne kai kuma jahili ba, na rantse maka da girman Allah, kuma da ba dan muna da adalci namu na ahlus sunna ba, da za mu ce maka alkarmawi ka danna ashar ne ga Rabbil Izzati wal Jalal, ka yi ashar ne ga Allah. To amma mun san baƙin baƙi dahumi, cikakken jaki irin shehunan ɗariƙar Tijjaniya, jakuna, ka san waɗannan ba za ka abin nan ɗinsu ba, ba za ka iya hukunta su da duk abin da ya fito daga bakinsu ba, saboda jahilci.
Kawai a ɗauko jahili original a bashi kujera, yana ƙaryata Allah, yana zagin Allah. Yana ƙaryata Alƙur'ani, yana zagin Allah. Yana ƙaryata Alƙur'ani, yana zagin Allah. Jama'a, wannan lamari na aƙida ta musulunci da ba ta kariya da bi ta kan duk wanda ya ƙoƙarin ya yi karan tsaye ga wannan aƙida ta Alƙur'ani, ga wannan aƙida wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita. Jama'a, duk wanda ya wannan yunkuri, na rantse muku da girman Allah, kowane ne, kowane ne, sai an bayyana wato batansa, sai an bayyana wato kafircinsa, sai an bayyana cewa zindiki ne, yana faɗa da Allah da manzansa. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Da haka wannan abu ne mai sauƙi wanda za mu yi shi yanzu. Bari mu gaya ma Alkarmawi. Allah ta'ala ya ce ƙul, Allah ya ce wa manzan Allah ƙul, fi'lu amrin mabniyun ala sukuni zahiri fi akhirih wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta ya'udu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Nan Allah yana magana da manzan Allah. Allah ya ce ƙul, ka ce ya kai Muhammadu, ya manzan Allah, ka gaya wa al'umma, me zaka ce musu? La ya'lamu, la harfu nafiyin, ya'lamu fi'lun mudari'un marfu'un li khuluwin min nasibin wa jazimin. Ina ba da muna fahimta. Wa alamatu rafi ad-dammatu zahiratu fi akhirih. La ya'lamu man fis samawati, man ismun mawsulun mabniyun ala sukuni fi mawdi'i raf'i fa'il ya'lamu. Fis samawati jarun wa majrurun muta'alliqun bi fi'li silati al-mahzuf. Ina ba da muna fahimta. Man fis samawati, la ya'lamu man fis samawati wal ardi, alwawu harfu atfin, wal ardi ma'tufun ala samawati wal ma'tufi ala al makhfud makhfudun. Ina fata muna fahimta. Kaga fi'lu sila shine man istaqarra fi samawati wal ardi. Kuma ita wannan jumla la mahilla laha min al-i'rabi, kama yanda wannan shehin shi ma la mahilla lahu min al-i'rabi ana zancen ilimi. Zindiƙai ne marasa alaka da ilimi, tatattun zindiƙai ne. Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana wa jumlatu la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Al ghaiba shine maf'ulun bihi li ya'lamu, illa Allah, illa adatu istisna, Allah mustasna minhu, Allah shine al mustasna. Ina ba da muna fahimta. Kaga kuma illa Allah, ko ba haka ba? Kaga shine almustasna. Da haka ita wannan jumlar ita kuma gabaki ɗaya fi mawdi'i nasbi maqulul qawli. Da haka waɗannan zindiƙai ya kamata a dinga ɗaukan hannunsu ana koya musu alƙur'ani, ana yi musu i'rabi harafi harafi, kalma kalma, su fahimci maganar Allah, su gane aƙida ta musulunci. Allah ya ce duk abu, duk halittun da suke cikin sammai bakwai da ƙasai, babu wanda ya san gaibu sai Allah. Babu, babu. La ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ba wanda ya san gaibu sai Allah. Amma kawai ya samu zindiki wai yana danna a shari'a, kawai ya ci ya koshi, ya ci dukiyar abin nan muridai. Wancan ya kawo ɗan taure, wancan ta kawo ‘yar kazarta mai wake-wake, duk ka ci ka ƙoshi, kaya guda, ka zo kana danna a shari'a ga maganar da ta zo cikin Alƙur'ani. Kana danna ashar ga aya ta Alƙur'ani. Allah ya ce ba wanda ya san gaibu, kana danna ashar, wai uwarka ce. Ni dai ba zan zagi uwarka ba. Ni ba zan zagi uwarka ba, Alkarmawi. Domin ni uwarka ban san aƙidarta ba, mai yiwuwa da ta mutu kan tauhidi, kan addinin musulunci. Ina ba da muna fahimta. Kuma haka muke fata. Insha Allah, abinda muke fata kenan, ita uwarka ta zama tana ta mutu akan aƙida ingantacciya ta musulunci. Da haka ba za mu zage ta ba. Amma kai da ka fito kake zagin abin da ya zo cikin Alƙur'ani, to wallahi allazi la ilaha ghairuhu, ba mu iya raba mu da kai. Babu shi a doron ƙasa. Wai ba za mu ce wai abin da ka faɗa shirka ba ne? Ƙarya ne wallahi. Wallahi ba mai iya hana karantar da tauhidi. Wallahi ba mai iya hana tsoratar da mutane daga shirka. Ƙarya ne, babu. Ƙarya ne wallahi. Haba da Allah, haba jama'a. Ana magana shirka da kafirci. Allah ta'ala ya ce, aya mai lamba ta 49 cikin suratu Hud, Allah ta'ala ya ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaik. Sai Allah ya ce ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin.
Allah ƙarara ya ce wa manzan Allah baka sani ba, baka sani ba, ba wanda ya sani duk garinku. Kai ma Annabi Muhammadu baka sani ba. Tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaik. Bayan Allah ya kawo wani yanki na tarihin annabawa, sai Allah ya ce wa manzan Allah tilka min anba'il ghaibi. Waɗannan duk labarin gaibu ne. Nuhiha ilaika, muke yin wahayi zuwa gare ka na gaibu. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka. Wallahi Annabi Muhammadu baka san gaibu ba, baka san waɗannan labarin ba, la kai la mutanen garinku. Anta wala qaumuka, kai ma manzan Allah baka sani ba, baka san gaibu ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce masa bai san gaibu ba. Allah ya karantar da mu wannan aqidar qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah. Allah kaɗai ya san gaibu. To wannan maganar ita za mu faɗa mu maimaita, ko ƴan ɗariƙa za su ce kun gansu nan ba sa san annabi. Akwai san annabin da ya kai karantar da Alƙur'ani? Akwai san annabin da ya kai yaɗa aƙida ta musulunci? Akwai san annabin da ya kai in kira mutane zuwa ga abin da annabi ya karantar da al'umma? Akwai san annabin da ya fi wannan? Wai saboda iskanci jama'a wai ku zauna ana wasa da hankalinku, wai mai cewa abu Alƙur'ani wai shine baya san annabi, wai ɗan iska mai zagin Alƙur'ani, mai zagin aƙidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai shine mai san annabi. Jama'a ya kamata ku zauna haka ana wasa da hankalinku? Ya kamata ku zauna ana wasa da hankalinku haka? Bai kamata ba jama'a, ko kaɗan bai dace ba, bai kamata ba. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Ma kunta ta'lamuha, manzo Allah ya ce baka san gaibu ba. Dama shine Allah ta'ala ya ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Kun san ba sa fahimtar wannan ayar. Daidai take da waccan tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaik. Ɗaya suke. Alimul ghaibi, Allah shi kaɗai ne masanin gaibu. Fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan. Allah baya sanar da kowa gaibin da ya sani illa man irtada min rasul. Sai abin da Allah ya ga dama yayi nufin ya sanar da wani manzo yayi wahayi. Kuma in za a yi wahayin ma sai an sa dakarun tsaro na mala'iku, ta yanda ba wani aljani da zai iya satar wannan wahayi ya kai wa wani boka ko wani malamin tsubbu ko wani zindiƙin shehi cikin ɗariƙa, bare ya ce wa mutane ya san gaibu. Illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Ina ba ta muna fahimta yan wa musulmi. Da haka waɗannan zindiƙai abin da suke faɗa shirka ne. Manzon Allah bai san gaibu ba, manzon Allah bai san gaibu ba, manzon Allah bai san gaibu ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wanda ya ce manzon Allah ya san gaibu ya yi ridda daga addinin musulunci. La ya'lamul ghaiba illa Allah, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Malam Habibu, me zaka ce?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah ya saka da alkhairi mala cikin wannan kalma mai ƙarfi, wanda ƴan uwa musulmi wannan shine al'ada ta ahlus sunna. Duk inda kaga ahlus sunna na gaskiya, in ba na boge ba irin su Dokaji, babu abin da yake ɗaga masa hankali ya kasa zaune ya kasa tsaye sai ya mayar da martani ya yaye wa al'umma shubharsa sama da shirka idan aka yada ta a ban ƙasa. Wannan shirka ta tara Allah da wani cikin iliminsa, a ce ga wani Allah iliminsa irin ilimin Allah ne, inda Allah ya san ɓoye, shi ma wannan halittar ya san ɓoye. Irin yadda Allah ya san abin da ke cikin zukata, ya dinga shelanta ka a Ƙur'ani cewa shi kaɗai ya san abin da ke cikin zukata, shi kaɗai abin da ya san abin da ke ɓoye. A ce wai ga wani tare da Allah kishiya ne ga Allah subhanahu wata'ala, shi ma ya sani irin yadda Allah ya sani. Wannan kafirci ne, wannan arnanci ne, wannan maguzanci ne. Duk wanda ya faɗi wannan kuma arne ne, ba musulmi ba ne ba. Saboda haka ƴan uwa musulmi, ayoyin Alƙur'ani su ne suka labarta mana cewa babu wanda isan gaibi sai Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka yanzu wai in karanto ayoyin Alƙur'ani, in karanto hadisan manzo Allah sallama kan cewa babu wanda ya san gaibi sai Allah, sai ka ce wai to uwarka ce ta sani. Ai da na ce maka Allah ne kaɗai ya sani, ba ni na faɗa ba, ba ni na ce Allah ne kaɗai ya sani ba, Allah ne ya ce shi kaɗai ne ya sani.
Allah ne ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallama dan ya gaya wa duniya cewa har shi Annabi sallallahu bai san gaibi ba. Kuma Annabi sallama ya isar da saƙon Allah. Annabi sallama ya isar da saƙon da aka aiko shi da shi ne ya zo ya yi shela ya sanar da duniya cewa shi ma bai san gaibi ba. Allah ta'ala yake cewa qul la aqulu lakum indi khaza'inullah wala a'lamul ghaib wala aqulu lakum inni malak. Allah ta'ala yake cewa da Annabi Muhammad sallama qul, ka gaya musu, qul la aqulu lakum indi khaza'inullah, ka gaya musu baka ce a hannunka taskar Allah take ba. Taska da arzikin Allah ka gaya wa duniya ba sa hannunka, sallallahu alaihi wa sallam. Wala a'lamul ghaib, sannan ka gaya wa duniya cewa baka san gaibu ba, baka san gaibu ba. Ilimin gaibu ilimi ne na Allah. Na daga cikin siffar ilimin Allah kasancewar Allah subhanahu wata'ala ya san komai, kasancewar Allah subhanahu wata'ala ya san zahiri, alimul ghaibi ne, ya san abin da ke ban ƙasa yake bayyane, ya kuma san abin da ya faku. Babu wani abu da ya faku daga Allah da Allah ta'ala bai san shi ba. Wannan shine addinin musulunci, wannan shine addinin da annabawa suka zo da shi. Maganar Karmawi maguzanci ce, arnanci ce. Arna ne suke kudurci akwai wanda yi tarayya da Allah cikin iliminsa. Arna ne suke kudurci cewa Allah subhanahu wataala ba shi kadai ya san ɓoye ba, ya san bayyana ba, wai akwai wani tare da Allah da ya san ɓoye, da ya san bayyane, da ya san abin da ke ruwa, da ya san abin da ke tsirrai. Wannan aƙidar arnanci ce. Ita ce irin aƙidar nan da Nasir Kabara ya shelanta wa duniya cewa kana a kananka ko Katsina, zaman Bagadaza baya hana ya ji ka ya ganka ko a ina.
Malam, kusan inda Nasiru Kabara ya samo wannan? Nasiru Kabara ya samo wannan maganar a littafin Ɗariƙar Qadiriyya, Al-Fiyudatur Rabbaniyya fil Ma'asir wal Awradil Qadiriyya. Inda yake cewa wani shehin ɗariƙar Tijjaniya yake cewa wa a'lamu ilmallahi uhsi hurufahu. Wa a'lamu ilma Allah, yace na san ilimin Allah gaba ɗaya ma, yace uhsi hurufahu, yace ina irga shi yanda ake irga ƙwaya, ina irga ilimin Allah. Malam bismillah, ci gaba, na ɗan katse.
Inna lillahi wa inna ilaihi. A wannan katsewa ta ya karama kallahu. Wannan ita ce maganar da Nasiru Kabara ya fasana ya koya wa al'umma da Hausa. Da Hausa, baya tsoron Hausawa, baya tsoron Allah, mahaliccin Hausawa, baya tsoron Allah. Ya koya wa al'umma adadin tsirrai duka ka sani. Adadin tsirrai duka ka sani. Adadin ƙwaya duka ka sani. A garin nan aka koya wannan aƙida. Saboda haka al'ummar musulmi, ba annabi ne a gaban 'yan ɗariƙa ba, ƙarya suke yi. Suna kara cewa wai annabi ya san gaibi ne, wai dan ku yadda shehunansu ma sun san gaibi. To mu annabin ma mun yadda da abin da ya zo da shi na cewa shi ma bai san gaibi ba. Mu annabi ma sallallahu ta'ala sallam shi ya shelanta wa duniya, ƙul ka gaya musu, la aqulu lakum indi khaza'inullah, ban ce muku taskar arzikin Allah na hannuna ba. Babu komai na arzikin Allah da yake hannun Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala sallama. Wala a'lamul ghaib, sannan kuma ban san gaiba ba. Wane ne yace wala a'lamul ghaiba? Wala a'lamul ghaiba, ban san gaibi ba. Annabi sallama shi aka turo da yazo ya gaya mana wannan, kuma ya gaya mana, musulmai suka yadda, arna 'yan ɗariƙa suka ce a'a. Annabi ya shelanta wa duniya, ya koya mana, gatana a Qur'ani muna karantawa. Duk musulmi ya yadda ba wanda ya san gaibu sai Allah. Hatta yara ƙananu yanda zaka tara yaro bala ya san ba wanda ya san gaibu sai Allah. Amma tsinannu a cikin ɗariƙun nan an koya wa al'umma cewa wai Allah yana da abokan tarayya, yana da sa'anni, yana da kishiyoyi, yana da tsareku da suka san gaibu yadda ya san gaibi, da suka san ɓoye, ya suka san zahiri, suka san kuma gaibi, suka san kuma mai gaibu. Saboda haka yan musulmi, wannan aƙida dole ku fito ku yaƙe ta. Babu bala'in da zai faru a cikin ƙasa, babu musiba, babu fitina in ban da shirka. Wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Shirka ta fi duk wani laifi da kake ganin anewa Allah bala'i. Iya wannan magana ta Karmawi, wallahi bala'in da za ta ja ya fi bala'in da duk kake tsammanin Turji zai ja tun daga farkon kidnapping har yau. Wannan magana ta Karmawi yadda za ta fusata Allah, na rantse maka da Allah aikin Turji ba zai fusata Allah haka ba.
Saboda haka yan uwa musulmi, ku san addinin ku, ku gane me yafi illa, me yafi fusata Allah, me yafi ainihin fusata Allah subhanahu wataala ya fushi da al'umma, me yake sabbaba Allah ya saukar da masifu da bala'ai. Ku san me, ku yaƙe shi. Babu yadda za a yi shiru akan irin wannan masifa da wannan maguzanci da wannan arnancin a cikin al'umma. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, yadda malam Baffa ya faɗa, duk duniya, duk duniya, duk duniya, duk duniya ta mutane da ta aljanu, wallahi babu wani wanda ya isa ya dakatar da cewa wannan arnanci ne. Ka ce wai ga wani yana tarayya da Allah a cikin iliminsa, wai irin ilimin Allah irin iliminsa, wai yadda Allah ya san adadin tsirrai, ya san adadin yashi, yadda Allah ya san zahiri ya san ɓoye, wai ga wani ma ya san wannan cikin manzanni, ko ga wani ma cikin mala'iku sa'an Allah ne shi ma, ko ga wani shehi cikin shehunne wai shi ma ya san wannan. Kuma wai sai mu shiru, wai in kuka shiru to shine an zauna lafiya, wai in kuka yi magana wai wallahi tallahi babu wanda ya sai ya hana wannan aikin. Duk wanda ya hana wannan aikin, yadda kasancewa Qurayshawa sun fita sun bar wancan da Ka'aba, haka ne malam, suka ce ga kanan ga mai Ka'abar. To mu ma duk wanda ya zaburo zama mashi ga shi ga wanda ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Saboda haka Alkarmawi, wannan zagin da ka ƙara yi ya kamata ka tuba. Ka tuba. Al'ummar musulmi ya kamata ku nemi mutumin nan ya tuba, ya zagi abin bautar ku, ya zagi Allah ne. Allah yake wa wannan magana, wannan shaguban da wannan bakar maganar Allah take koma. Allah ne ya ce la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Wallahi in baka fito ka tuba ba, wannan maganar radda ce. Allah ya faɗi magana, kai mata shagube, kai mata ainihin ɗiban karan mahaukaciya. Wallahi wannan arnanci ne, wannan maguzanci ne. Duk da mun san al'umma da yawa an riginginta musu addinin su, za a zagi Allah amma ba su damu ba, za a zagi Allah ba su damu ba, amma da an zagi uban mutum sai kaga ya fito yana cewa an zagi ubana, ni ba zan yadda ba tunda aka zagi ubana, domin ubana ubana. To ubanka da ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kai Allah, ya ga Allah an zaga, ka yi shiru, amma yanzu kana nan kana jiran a zagi ubanka a cikin unguwa. Saboda haka dole duniya ta sani, duk mai son Allah gashi an zagi Allah. Allah ya ce ba wanda ya san gaibu sai Allah. Alkarmawi ya ce to uwarka ce ta sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. To ina ga malam bari mu tsaya nan, duba da lokacin ya tafi kuma za a iya buɗe layin waya. Saboda haka kamar yadda an aje lamba ko duk mai WhatsApp call only, wato kiran WhatsApp ne kawai za a yi, kuma layi yana buɗe ga masu sauraro. Wannan kafircin yan uwa ku yi haƙuri, zaka ji ba yadda za a yi ka iya taya Allah kishi sai ranka ya ɓaci, sai ka ji ka hau sama. Malam Babba galibi in ya hau saman nan taya Allah kishi ne. Ba yadda za a yi Allah ya faɗi magana a Ƙur'ani wani ya mata shagube, kuma wai musulmi mai imani wai ka ji ba komai. Ai ko ubanka aka yi wa shagube ba ka ji daɗi ba, balle mahaliccinka mahaliccin ubanka. Al'umma sun fi gane wannan irin yaren in aka ce babansu. Haka ne aka rama kallahu. Yan ɗariƙa sun fi gane in an ce an taɓa shehi maulana. Haka ne ko ba haka ba ne ba? To su ahlus sunna Allah ake taɓawa suke fushi. Karba kallahu.
A jama'a za a iya kiran ita wannan lamba WhatsApp call da, amma ta WhatsApp kawai za a kira mu. Eh, kira ta WhatsApp kawai. Eh, za a iya kira ta WhatsApp. Kace me? Eh. Za a iya kira ta WhatsApp kawai. Wannan shine maganar da Malam Habibu ya faɗa, haka take. Eh, haka maganar take cewa wannan kafirci ne babu shakka. Kuma wannan zagin Allah ya zaga. To amma jahilci shi zai sa kawai ya zama na ba a kafirta shi ba, ana jiran yanzu a sanar da shi. In ya fito ya gane cewa ga halin da yake ciki ya tuba ga Allah, to kaga shi kenan. In ba haka ba, amma wannan maganar kafirci ne, kafirci ne, kafirci ne jama'a. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Mustapha Hassan daga nan Maiduguri.
Malam Mustapha, muna maraba.
Yawa, barka da gaskiya malam, yau mun sha karatu.
Masha Allah.
To su dama wayannan mushrikan Ba su san girman Allah ba wallahi kwata kwata.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Su wato dole sai an nuna wai manzon Allah ya ce Allah. In ba haka ba wai sai su ce ma kare na manzon Allah.
Ai jahilai ne, jahilai ne, jahilai ne, kuma zindiƙanci aka koya musu, ba musulunci ba.
Wallahi mushrikai ne na gaske ma kuwa.
Baka ga na karanta a littafin su ba?
Da ayoyi da hadisai sun tabbata kuwa.
Baka ga mun karanta a littafin su ba cewa wai zaka fito daga masallaci wai sai wani shehi ya kwafda ma mari, wai ya ce maka wai baka yi wankan janaba ba?
Mushrikanci kenan.
Ah? Wani shehi zai, misali wani shehi ya zo Maiduguri kuma waje sai ya kama kowa ya gaisa da shi sai ya kama sunansa.
Kaga sayar ta su kenan.
Eh, jazakallahu khair, muna godiya sosai, mun gode.
Na gode, na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya Shek.
Barka dai, da wa muke magana?
Sunana Umar Muhammad Jega, malam ya aiki?
Malam Umar, muna maraba da kai, ya ƙoƙari?
Lafiya kalau, ya gwagwarmaya fama da mushrikai da yan bid'a.
Wallahi muna wa Allah godiya Malam Umar, alhamdulillah.
Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi ya sa ku gama lafiya.
Amin amin Malam Umar, muna godiya sosai.
Wallahi malam, ni dai kaga dai ba malami ba ne ba, amma ina ji ya ce lokacin da yayi wannan maganar ya ce uwarwa ta gaya maka annabi ya san gaibu, sai da na ji kamar in shige cikin ƙasa saboda tashin hankali.
Wallahu almusta'an.
Wallahi wallahi malam, gaskiya kuna ƙoƙari, dan mutane da yawa sun ɗauka cewa wai mutum ya taho yayi irin wannan waƙe-waƙen da sauransu shine addini. Kuma yanzu addini yana ya kamata a ce malamai sun dage wajen karantar da aƙida da tauhidi, saboda wallahi mutane ba su san Allah ba.
Eh, ƙwarai da gaske malam, ƙwarai da gaske Malam Umar, ƙwarai da gaske.
Wallahi wallahi mutane ba su san Allah.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Sannan kuma amma idan da gaskiya ake bawan Allah nan, ya kamata malaman Kano su yi kwamiti su kira shi a ja mai kunne, taɓargazar da yake a addini ya yawa, yana yawan mutane taɓargaza da yawa.
Ƙwarai da gaske Malam Umar, wannan shawara taka tana da kyau. In Allah ya za ta isa kunnen malaman Kano.
Wallahi kamata ya sake, masha Allah, su kira shi a zauna da shi idan
Wannan shawara taka in Allah ya za ta isa kunnen malamai. Lalle ya kamata su yi wannan.
masha Allah yawa idan makaranta za a kai shi.
Ka san an taɓa samun wani a Kano. Kana ji?
Na'am, na'am,
An taɓa samun wani a Kano mai kama da wannan.
na'am,
Wanda ya zo ya ce wai ana rubutawa Allah wasiƙa, wai ka sai takarda da biro ka rubutawa Allah wasiƙa.
na'am, na gane shi.
Ka san an zauna ai malamai suka ga abin yayi yawa.
Wanda aka zauna da shi gidan sarki, na'am,
Yawwa, suka zauna da shi, daga nan ya ce wai ya janye.
gaskiya ne.
Yawwa, to kaga wannan mai zagin ayar Qur'ani din shi ya kamata a zauna da shi, ba ma wancan mai wasiƙar ba.
Wallahi shi ya fi kowa cancanta a zauna da shi, gaskiya ne.
Eh,
Saboda wancan wasiƙa kowa zai iya ganewa ga ta nace, amma wannan ya fito ne a siffan malanta.
yawwa. Kaga wannan har kaga ya danna ashar ga aya ta Alqur'ani idan ba mu ce ya zagi Allah ba.
Kaga ya danna a da aya, tunda ai annabi ma ya tabbatar da kansa shi ma bai san gaibu ba. To kaga waye zaga kenan?
To zagin fa da faɗi.
Kaga wannan ne fa shi fa ya zagi annabi, ba Malam Idris Abdulaziz ba.
A ƙwarai da gaske. Eh,
Wallahi idan nema ake wanda ya zagi Allah da annabi a yi masa hukunci, to wallahi Alkarmawi ne.
wallahi ga zagin Allah da Annabi nan, ƙwarai da gaske.
Malam, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa ku tashi lafiya.
Muna godiya Malam Umar, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai, mun gode sosai.
Na gode, masha Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka dai, da wa muke magana?
Assalamu alaikum. Ana Abdulbasit daga Bauchi.
To, Malam Abdul Basit daga Bauchi, muna maraba da kai Malam Abdul Basit.
Yau, madalla.
Ka ji dai, ka ji karatunmu ko?
Eh, na ji karatu.
Eh.
Ai malam, abin da kawai nake dan yi mana mutanen da ni gaskiya ina tunanin wannan ɗinsu ma gaba ɗaya musuluncin su.
A dama wannan ai a fili yake, ai ba musulunci ba ne wannan. Wannan tijjaniyanci ne.
Gaskiya Gaskiya din gaba ɗaya kawai in ka ji suke wani magana daga wanda zai zo ya ce minti 30 an sauke Qur'ani da wanda duk dai kawai ne.
Wallahi gaba ɗaya abubuwan nasu sai a hankali. Domin abin da aka koya musu da aka ɗora su aka yi, wallahi duka hauka da shirme malam za ka yi ta gani. Duk mai hankali ya san ba daidai ba ne. Allah ya saka ba da alkhairi. Allah ya saka ba da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akar makalla.
Barka dai malam.
Na'am, sunana Shamsuddin Abdullahi daga jihar Gombe.
To Malam Shamsu daga jihar Gombe, muna maraba da kai Malam Shamsu. Malam Shamsu, kaji wannan magana ta kafirci ta Alkarmawi?
Amma ina kyauta zaton ana tattaunawa ne.
Eh,
Alkarmawi
ya zagi Allah, ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ya surfa ashar ga Allah da manzansa.
Na'am, lallai akan maganan sanan gaibu bayan tuni Allah ce la alamul gaiba illallah.
Kwarai da gaske. Manzo Allah shi ma ya ce bai san gaibu ba. Wata yarinya
bayan raina Allah da manzan shi to bayan na'am.
Malam Shamsu. Wata yarinya Wata yarinya ta zo tana waƙa tana cewa wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi gadin.
na'am na'am akarmakalla.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata da'i hadha wa quli billadhi kunti taqulin.
Na'am.
Manzo Allah ya ji tana dan waƙe-waƙenta a ƙarshe sai ta fara sako shirka. Wai wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi gadin, wai a cikin mu akwai wani annabi ya san abin da zai faru gobe. Yace mata ke a hirɗinki wannan na Allah ne.
Na'am.
Yawwa, wannan na Allah ne. Wannan na Allah ne. Allah kaɗai ya san gaibu, ni annabi ban san gaibu ba. To yau Alkarmawi yana danna ashar akan duk wanda ya ce manzon Allah bai san gaibu ba. Wa ya zaga kenan?
Ya zagi Allah saboda tsabar jahilci irin nashi, da kuma duk da dai tuni Dr. Idris ya ce mana wannan dan komedi ne, komedi yake.
A ƙwarai da gaske.
Saboda haka wannan bai da alaka da malanta ko ta kusa ko ta nesa, kawai shi kawai Alkarmawi alkomedi, kawai dan komedi ne.
Kaji shawarar da wanda ya kira ɗazu ya bayar, wani Malam Umar ya ba da shawara ga malamai.
Lallai ban ji ba.
Ya ba da shawara ya ce ya kamata wannan mutumin kwaɓarsa ta yi yawa. Ya kamata malamai su zauna su kira shi a tattauna da shi. Kwanakin baya ya ce in an saki mace da ciki wai sakin bai yi ba. Malam Shamsu
Lallai ya faɗa haka.
Ya ce in an saki mace da ciki wai sakin bai saku ba. Kafin nan ya ce kaza. Kaga gabaki ɗaya wannan yana tabbatarwa al'umma cewa wallahi tantirin jahili ne, babu abin da ya sani.
Lamba ta ɗaya garba kalla.
Yawwa, to da haka wannan shawara tana da kyau.
Ya yi togaciya ya ce shi ba zai yarda ya muƙabala da kowa ba. To wannan iya abin da ya cancance shi ne tsiye, amma muƙabala kam saboda Allah ba zai yi ba.
A to shikenan, yanzu tunda an ba da shawara sai su malaman sai su duba, musamman na nan Kano. Wannan kwabar da yake yi ya kamata gaskiya a kira shi a zauna da shi.
Ta yi yawa. Wannan ta yi yawa, ya kamata ta tsiye shi za a yi. To assalamu alaikum, bari ba mu wasu waje.
Muna godiya Malam Shamsu, mun gode.
Alo.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da wa muke magana?
Alo.
Na'am.
Kana magana ne daga nan Zamfara.
Eh, wane ne?
Kana magana ne da Sa'adu Muhammad Tukur.
Malam Sa'adu, muna maraba da kai sosai da sosai a daidai wannan lokaci.
Yawwa.
Yawwa, Allah ya saka saurari karatun namu.
Eh, to ina dai biye da kai ko da yaushe, amma ga yanzu gaskiya ban san gabar da ake ciki ba.
Ah, wannan gaba ce mai mahimmanci Malam Sa'adu. Muna magana cewa ba wanda ya san gaibu sai Allah, in ji manzon Allah. In ji Allah. Allah ya ce ba wanda ya san gaibu sai Allah. Manzon Allah ya ce ma ba wanda ya san gaibu sai Allah.
Eh, ƙwarai, ni da wannan tambaya ce ni su.
Malam Sa'adu. Malam Sa'adu, wannan maganar haka take kafin mu ji tambayarka.
To, wajen gaibi ka san mutane an ce sun malamai sun rarrabe. Akwai gaibin da Allah ya san shi.
Wanne malamin ne ya rarrabe?
Akwai kuma gaibin da an bamma annabawa shiya illa manirtali ɗin nan min rasulin.
Ah, to shi yasa baka saurari karatun namu ba. Malam Sa'adu. Malam Sa'adu, mun fassara wannan ayar. Har mun kawo wata aya ma wacce take makamanciyarta mai ɗauke da irin ma'anarta, wacce za ta taimaka don fahimtar ita waccan. Ka san Alqur'anu yufassiru ba'dahu ba'dan. Ka san shi Alqur'ani sashin sa yana fassara sashi. A cikin suratu Hud da Allah ya kawo tarihin annabawa, sai Allah ya ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaika. Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan labaru da ka ji labaru ne na gaibu muka yi maka wahayinsu. Sai Allah ya ce ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka. Sai Allah ya ce wa manzon Allah kafin mu saukar maka da wahayi kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baka sani ba, mutanen garin kuma ba su san wannan labarin ba. Da kai da mutanen garinku ba wanda ya san waɗannan labarin da muka baka cikin Alƙur'ani. Don haka mun baka waɗannan labaru ne saboda wata hikima, don ka ga yanda Allah ya jarrabi annabawa suka shiga cikin halin ƙaƙa na kayi, aka ƙaryata su suka yi haƙuri, don haka fasbir, kai ma kai koyi da su kai haƙuri, innal aqibata lil muttaqina, lallai kyakkyawan ƙarshe na masu kiyaye dokokin Allah ne, masu tsoron Allah. To kaji ayar. To wannan ayar ita take fassara mana waccan ayar da kai ishara zuwa gare ta, cewa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Allah shine ya san gaibu, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Kaji farkon ayar kenan. To sai Allah ya ce fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan, ba wanda Allah yake sanarwa gaibu. Sai Allah ya ce illa man irtada min rasulin, sai abin da Allah ya ga dama ya sanar da wani manzo cikin manzanninsa ta hanyar aiko da mala'ika ya sanar da shi. Yanzu misali cewa akwai aljanna akwai wuta.
Abinda annan akar makar lau.
Tsaya tsaya dan karasa wannan gabar Malam Sa'adu, Allah ya saka ma da alkhairi. Naga kana bin mu yanda za mu fahimta duka. Kaga wannan gaba da muke magana kanta, illa man irtada min rasulin. Kaga ma'anarta shine ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Wato baka san gaibu ba muka sanar da kai. Domin da aka ce in ka ce manzon Allah ya san gaibu sallallahu alaihi wasallama, kaga ka ƙaryata ayar Alqur'ani kai tsaye, domin Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Allah ya ce mu ce ba wanda ya san gaibu sai Allah. In muka ce akwai wanda ya sani, mun ƙaryata Allah ko ba mu ƙaryata ba? Kaga mun ƙaryata aya ta Alqur'ani. Da haka dole ne mu ce la ya'lamul ghaiba illa Allah, ba wanda ya san gaibu sai Allah. To amma hakan bai kore cewa kuma Allah yana wahayi da abin da ya ga dama ba zuwa ga annabawansa.
To a nan ne nukudar da nika so in ɗan yi magana kanta. Halo?
Ina jinka, muna jinka Malam Sa'adu.
Yawwa, shin na farko saɓanin da aka samu, shin cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibi karan kan shi, koko Allah ne ka sanar da shi labarin gaibi?
A'a, saɓanin da aka samu shine, kana ji? Saɓanin da aka samu shine a ce wani ya san gaibu ba Allah ba, shine saɓanin.
To amma Allah na iya sanar da wani labarin gaibi.
To menene muka gama bayani yanzu? Amma bari dan sake fito ma Malam Sa'adu.
A'a,
Ba wanda ya san gaibu sai Allah, sanin gaibu na Allah ne. Wannan maganar haka take?
ƙwarai, haka take, haka take.
Haka take? Yawwa, to Allah yakan gutsuri abin da ya ga dama na gaibu ya sanar da wanda ya ga dama cikin manzanninsa. Haka abin yake?
To ni alhamdulillah ko da ma nan nika so zuciyata ta natsu.
Yawwa, shine magana da ai Allah ya ce illa man irtada min rasulin. Abinda Allah ya ga dama cikin Alƙur'ani, cikin wahayi yakan sanar da wanda ya ga dama cikin manzanninsa.
Ka gane? Tsaya mana ka ji, barin baka wani misali dan mu yadda cewa manzon Allah bai san gaibu ba sallallahu alaihi wasallama, sai abin da Allah ya ga dama ya sanar da shi. Ka san cewa munafukai sun yi wa matar manzon Allah ƙazafi, Aisha radiyallahu anha? Akai wata guda ana kai komo, har wasu cikin sahabbai ma mutanen kirki suka fara sa baki cikin maganar. Sai da aka yi wata ɗaya sannan Allah ya ga dama ya faɗa, ya ce a'a ƙarya ne. Allah ya ce ƙarya ne, mubarra'a ce, tsarkakakkiya ce. Wannan abu da munafukai suka jefe ta da shi, munafukai ne, kuma ga sakamakon su wajen Allah ranar gobe kiyama. Kaga da manzo Allah ya san gaibu, ai da tuni ya ga wa sahabbansa ya ce ƙarya ne, amma har sai da ta bar gidansa. Ka gane? Sai da Allah ya saukar da innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. La tahsabuhu khairan sharran lakum bal huwa khairul lakum. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Ina fatan kun fahimce ni. Yawwa, to kaga wannan ya isa dalili cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai san gaibu ba. Sai abin da Allah ya ga dama ya sanar da shi. To muna godiya Malam Sa'adu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramaka Allah, ya akai goga da ƙoƙari.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Kana magana da Muhammad ne daga Lagos.
Malam Muhammad daga Lagos, muna maraba da kai.
Ba na kira ka nan ba.
Eh, an yi haka.
Eh, gaskiya ne.
Allah ya sa ka ji wannan karatu namu.
Eh, ban ji sosai ba, amma na riga na ga topic tun wajen ƙarfe tun lokacin dai da na ga da aka yi posting, na ga posting.
Yau wato muna magana ne kan cewa ba wanda ya san gaibu sai Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai san gaibu ba. Kuma duk ɗan tijjaniyan da ya ce manzon Allah ya san gaibu to yayi ridda daga musulunci.
Wannan gaskiya ne, na riga na ga topic din saboda na riga na ji maganan da ya yi.
Eh, kaga yayi magana ta rashin tarbiyya, da mu ne muka yi sai a ce mu ba mu da tarbiyya, mun yi ashar.
Na farko kaga na ga Alkanawi ya dan fara kwankwasan kansa da rannan.
Eh.
Shekarar jiya kenan, sannan kuma jiya sai na ga ɗan uwansa, wani ɗan uwansa da suke zagi, wani sufi ɗan uwansa ya zo ya masa da irin yaren da yake ji, kaga ba a ji daga bakin mu ba misali.
Eh,
yawwa. Ni a yadda nake fahimtan wa'insu, akwai wa'insu mutane a karamakallahu, akwai wa'insu mutane, dan ba zan ce malamai ba, wannan ba malami ba ne.
A wannan ba mai danna haka ashar fa kawai yake danna zalla. To shi da bai ma kawo wata shubuha ba bare a bashi amsa. Yanzu da ya kawo wata shubuha ne, yanzu ga wani nan daga Zamfara. Sunansa Sa'adu. Ya kawo shubuha ya ce illa man irtada min rasulin. Sai muka yi masa bayani, muka yi masa tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Ka san karatu yana wajen ahlus sunna ai.
Gaskiya wannan ya wuce.
Yau wato shine muka yi masa fassarar Alqur'ani da Alqur'ani, muka koma can suratu Hudu, muka hada masa bakin ayoyin guda biyu don ta taimaka a fahimci waccan.
Wannan gaskiya ne, yayi daidai haka, yayi daidai.
Yawwa malam, muna godiya.
Yawwa. Allah ya taimaka. Abin da ya sa muke, abin da muke so ya sa ya kamata kuke fitowa kuke hakan da sauransu, jin daɗin mu shine wato har kullum mukan ce na gaban su, mutanen da suka sa a gaban su su ne abin tausayi.
Eh. Abin tausayi wallahi malam, abin tausayi.
Su ne suke bi yadda ka san manya-manyan kadangaru haka
Abin tausayi, abin tausayi wallahi. Muna godiya, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka dai malam.
Sunana Siraja Aliyu.
Barka dai, da wa muke magana?
Sunana Manir Siraja Aliyu.
Malam Manir Sirajo, muna maraba da kai.
Yau malam, Allah ya saka da alheri.
Al'amin, amin, Allah ya amsa.
Wannan jihadi da ake yi da azzalumai, dan wannan azzaluman mutane ne wallahi.
A ƙwarai da gaske.
Ga baki ɗaya sun dawo da harka addini baya.
Kwarai da gaske.
Misali irin wannan misalai, ko ma mutum bai je makaranta ba, a hankalce dai ya riga ya san ba haka bane.
Yanzu me ya jawo aka saukar da aka halatta taimama? Inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu, ai tsakiyar Nana Aisha ce ta bata, aka ce raƙumi ya danne ta.
Kwarai da gaske, ana ta nema kuma ba a ganta ba.
Suka kwana Suka kwana suka wuni, sai da aka taimama, aka ce a ruwaya har sai na Abubakar yana zungurinta.
Eh.
Tana abin nan.
Kwarai da gaske, wannan tana cikin Sahihul Bukhari.
Sai da
Kwarai da gaske.
Aka zo aka yi taimama, sannan kuma da safe da aka tashi to kuma tsakiyar tana ƙarƙashin raƙumarta.
Kwarai da gaske.
To kaga wannan abin fi sabilillahi jama'a su yi wa kansu faɗa, mutuwa dai gaskiya ce ba mafarki ba ce. Kuma wallahi za a mutu.
Eh. Za a mutu dole, za a mutu dole.
Wani ya zo ya faɗi gaskiya an kama shi an ɗaure shi, shi kuma wani ya zo ya zagi Allah, ya zagi annabi, ya zagi nassi, ya zagi komai da komai, amma ga shi nan wai a haka na wasu suna comment, wasu wanda suke kiran malamai ne su, akwai wannan fursunan naka mai barota da wani bagware can ɗan adamawan nan wanda ya so ya baka gayyatar ƙarya, sun zo suna ta zage-zage a comment su kirawo.
Eh. Eh, wanda ya canza suna ma shi ubansa ma yayi wa ƙarya. An tambaye shi sunansa ya canja sunan uban da ya haife shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne,
Ni kana ji malam, ni abin da ya ban takaici shine wannan fa babban shehi ne cikin ɗariƙar Tijjaniya.
eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Kaga kamata ya a ce ya kawo wata shubuha ta ilimi wacce za mu zo mu bata amsa, amma wai ashar ce kawai yayi.
Ayo, ai ka san shi a shehunan ɗan gata ne.
Wai da ashar kawai wai zai canja Alƙur'ani.
Imana, ai a shehunan ɗan gata ne.
Wai da ashar kawai in ya danna ashar sai a bar ayar sai a dawo kan abin da ya faɗa.
Eh, ai haka suke so. Kuma wallahi ilimi ba ƙarya ba ne.
To kaga wannan abun kunya ne. Gashi takaici, ga kafirci, ga zindiƙanci, ga abun kunya.
Wallahi haka za su haƙura mu
A ce babban shehin ku da ashar kawai zai iya amfani in zai soki aƙida ta musulunci.
wal ina. To ai sun yi ne, sun yi su tura gaskiya, gaskiya ta ki turuwa. Kuma wallahi mala a ci gaba da gaya musu, mu da ilimi za mu bauta wa Allah, ba za mu bauta wa Allah da jahilci ba. Duk abin da ya tabbata shi za mu bi, shi za mu bi.
Amin, insha Allah ta'ala. Insha Allah. Insha Allah. Muna godiya.
Ba za mu zo ba za su tsorata mu ba. Mun san ko ta wani hali mutuwa ce guda ɗaya ce.
Eh.
Kuma ka san shi a shehunan ai ɗan gata ne.
Muna godiya sosai. Muna godiya sosai malam.
In ya tsokano faɗa tare mai suke, shi sa yake yi. Da yana zuwa ya tare da kansa ba zai ba.
Haka ne.
Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
Muna godiya, mun gode sosai, mun gode.
Yawa.
Allah ya saka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Malam Baffa Hotoro, sunana Hamidan Badamasi Rijiyar Lemo.
To malam Mudan?
Eh, Hamidan Badamasi Rijiyar Lemo ba?
Ah, Hamid Badamasi Rijiyar Lemo. Muna maraba da kai sosai da sosai.
Yawwa, ina muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya muku albarka a rayuwarku. Ya tabbatar da ku a cikin wannan tafiya da kuke yi.
Amin.
A hakikanin gaskiya gaskiya muna karuwa da ku sosai, ba abin da za mu ce da ku sai dai Allah ya saka muku da mafi alherin sakamako, ya sa kuma a gama lafiya. Abu na biyu
Amin, amin.
Malam Baffa, ni ma dai dan uwa ne Ahlus Sunna, amma dai kusan ce watannin baya bisa kawai wata gurgun fahimta na taɓa ganin wani bidiyon ka wanda hakan ya sa har na zage ka a lokacin. So nake roƙon ka yafe min akan wannan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace gaba ɗaya.
A Malam Hamidu, ni na yafe maka. Duk wani ahlus sunna wanda wato rashin samun cikakken bayani akan tafiyar mu ko fahimtar mu ya ɗauka cewa mu wani abu ne daban har ya faɗi wata magana mai zafi akan mu, wallahi mun yafe masa.
To masha Allah.
Da wanda ya tambaya da wanda bai tambaya ba, duk wanda ya wani ɓatanci gare mu ko ya faɗi wata magana, wallahi duk mun yafe musu, mun yafe musu.
To masha Allah, Allah ya sa ku gama duniya lafiya.
Eh, mun yafe wa kowa da kowa malam. Mun yafe wa baka ga haɗan ɗariƙa ma da ya sace mana littafi ran nan mun yafe masa ba.
To masha Allah, Allah ya sa. Ai ya dama aikin Ahlus Sunna ne, Allah ya dakatar da mu gaba ɗaya.
To muna godiya sosai.
Allah Ubangiji ya haɗa mu a cikin aljanna.
Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai, mun gode.
Amin ya hayya.
Allah ya saka.
Yau.
Yawwa.
Amin.
To jama'a, nan za mu dasa aya. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Za ku ji mu tafa da karatuttukan mu da muka saba. Kuma za mu yi wani gagarumin aiki a cikin kwanakin nan don tona waɗannan zindiƙai asiri da bayyana wa al'umma kafirci da aka ɗora su a kai da abin da aka rubuta cikin littattafansu. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.